Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, muna muku fatan alkhairi, musamman mata masu kallo da sauraron mu a wannan fili, wanda wayannan kwanakin muna ta tattaunawa ne akan abubuwan da suka shafi lafiya tare da Dr. Farida daga Federal Teaching Hospital Gombe. Assalamu alaikum, Doctor. To yau ma ba mu dai bar doctor ba, insha Allahu mun sake gayyato ta, za ta zo ta mana bayani akan aiki da ake yi na CS wa musamman mata masu ciki. Don na san dai mata da yawa suna da tambayoyi da yawa akan maganan CS ɗin nan, me ne yake sawa a yi CS ɗin nan, me yasa kuma yanzu CS ɗin ma yayi yawa fiye da da. Watakila abincinmu muka canja ne, ko wani yanayi dai da muke yi wanda 'yan da ba sa yi da dai sauransu, ko kuma yanzu kimiyyar yanzu ne ta samu, watakila daɗin ba a santa ba, shi yasa aka ta samun mutuwan kila iyaye da 'ya'ya watakila, Allahu alamu. To duka dai wa'annan su ne abubuwa da doctor insha Allah za ta mana bayani a kansu insha Allah. To doctor, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'ad, yan uwana mata da masu kallon mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Na yi farin cikin zuwa wannan wuri a yau domin in mana magana akan wani abu da ke da muhimmi sosai, wanda kuma mata da yawa za ki ga ana da tambaya akai haka. Kuma shine abin da muke kira cesarean section, CS, wato aiki da ake yi a mace mai ciki domin cire ɗa. Ma'anar shi kenan. Yawwa. So shi gaskiya wannan aikin da ake yi a mata masu ciki domin cire ɗa yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka gano cewa ya taimaka gun rage mace-macen da ake samu a cikin mata masu ciki. Domin da za ki ga ai ba a cika ma da yi ba haka, amma kuma za ki samu za a ce miki mace ta yi kwana 2, ta yi kwana 3 tana naƙuda har ta mutu. To irin wannan, so gaskiya zuwan shi ma ya taimaka sosai gun rage mace-macen da ake samu a mata masu ciki haka. To so wannan dai kawai muƙaddima ne. To zan so in mana bayani yanzu wasu dalilai ne suke sa ma tun farko ma a yi wannan CS ɗin, wato tiyatar haihuwa kenan. Yawwa. So dalilan suna nan da yawa.
Da yawa.
Watan za ki samu shi tiyatar za a mata dama tun tana awo za a ce mata to fa rana kaza za a yi miki tiyata. Watan kuma za a barta saboda ba ma abin tiyata a lokacin, za a barta ta zo naƙuda. Shi kuma naƙuda dama a yi sai abin da Allah ya yi. To watan sai ta fara naƙuda ne za a ga fa cewa akwai matsala. Ko a ga cewa naƙudan fa ya gagara, sannan a ce to bari a yi tiyata. So tiyatar ma kala biyu ne, akwai wanda ake kira wato elective, shine wanda za a sa miki rana dama. Akwai wanda kuma emergency ne, yawwa. Shi kuma naƙuda ne zai zo da ke da likitan ma a farkon naƙudan duk ba ku san cewa abin zai ƙare da wannan tiyatan ba. So sai daga baya ne abu zai taso da za a ce to ana buƙata fa za a yi wannan tiyatan cire ɗan domin a cire a samu a haifi yaron. Yawwa. So abubuwan da ke sa a yi tiyata, na farko dai shi kuma yin tiyata fa ba wai ya danganci ko dama an taɓa miki ko ba a taɓa miki ba, ko cikinki na fari ne ko na nawa ne, duk ba daga nan ba ne. Duk ba daga nan abin take ba. Daga abin da aka gani ne sanda kike da cikin ko kafin cikin, za a auna a asibiti a ga yaya abin na cikin na tiyata ne ko ba na tiyata ba.
Tiyata ba, na'am.
Yawwa, to zan ɗan kawo mana misalai kaɗan. To daga ciki, kamar yanzu kika samu ciki, ɗa ya zo amma ba da kai ba.
Ok, ta ƙasa.
Kuma a ce cikin fari. A ce cikin fari ne, amma tunda to kin ga baki saba haihuwa ba. So ɗan da ya zo wannan ba da kan ba, fitan shi zai yi wahala. Da a ce kin saba haihuwa ne, ko ta ƙasa ya zo, akwai yiwuwar cewa za ki iya haifar shi. Amma baki taɓa haihuwa ba, cikin fari. Aka zo ɗan bai zo da kai ba. Kuma so da yawa kika wuce wata 8, akwai yiwuwar cewa ba lalai ya juya ba. Amma kina wata 4 dan kin yi scanning an ce ɗan ba da kai yake ba, ba wani matsala, duka yana da space, zai iya jujjuyawa.
Zai iya
Amma da kin wuce wata 8, to za ki ga ma in kin zo awo za a fara miki magana cewa fa to akwai yiwuwar fa za a yi tiyata ne. Saboda me? Saboda ɗan ba da kai ya zo ba.
Tabbas.
So kin ga, yawwa, so akwai irin wannan. Wani kuma za ki ga a'a, yaron ya yi girma ne da yawa. Za ki samu kamar yanzu a masu ciwon siga.
Yaro ya girma da yawa. Yawanci in yaro ya wuce kamar 4 kg haka, saboda akwai gwaje-gwaje fa da ake yi ma tun kina da cikin, a ɗan gano ya nauyin yaron ma zai kasance. Tun daga gwajin da za a yi miki a awo har ma scanning ma, za a iya scanning a duba ya nauyin yaron zai zama. So aka yi wannan aka ga cewa fa nauyin yaron ya wuce, ya wuce, to tun daga nan zaki ga ma an fara miki magana za mu sa rana da za a yi tiyata, saboda fitan ɗan nan Zai bada matsala.
zai bada matsala.
Yawwa. So kin ga akwai irin wannan. Na uku kuma, kamar yanzu a ce an taɓa miki tiyata ko kuma kin taɓa haihuwa a baya. Amma an samu, kin taɓa haihuwa a baya amma an samu matsala wurin naƙuda, saboda me? Saboda pelvis ɗinki, wato shi ƙugunki haka, bai kai da har yaro zai iya fita ba.
Na'am, lallai.
So kin ga ko aka gwada aka ga wannan ɗin, to kika samu wani cikin ma kawai za a faɗa miki kai tsaye. Ko da tiyata ɗaya fa aka miki ma, bar zancen cewa wai ba a miki guda biyu ba. To tun da cikin ma za a faɗa miki cewa wannan ma cikin ma za a sa rana ne kawai tiyata, ba za a ma bari ma ki gwada naƙudan ba.
wannan fa
So kin ga wannan ma yana cikin abubuwan da suke sa a yi tiyata. Yawwa. Wani lokacin ko za ki samu mata ta zo kamar da pre-eclampsia, wannan abin da ake ganin shi kullum, wannan hawan jinin. Ta zo kuma bata fara naƙuda ba. Wata in ta zo da shi ta riga ta yi nisa a naƙuda, za ki samu da awa 1, awa 2 ta haihu. Amma watan kwata-kwata ba ma alamun naƙudan.
Amma kuma akwai alamun pre-eclampsia.
Amma ko pre-eclampsia na nan, wannan hawan jinin yana nan. Kuma maganin shi, babban maganin shi shine a cire yaro. So za ki ga to tunda ana sauri kuwa, in aka ce sai an jira naƙuda akwai matsala. To nan ne za ki ga da zuwa asibiti sai ki ga an fara magana za a yi tiyata.
Sosai.
To kin ga wannan ko dan maslahar ita mata mai ciki ne, ita mata mai ciki ne.
Ita matan ne.
Ba wai don kawai haka ana son a je a yi tiyata ba. Yawwa. Bayan nan kuma wasu za ki samu tana zuban jini. To wannan zuban jinin za ki samu akwai kalan zuban jinin da dan wannan mabiyar ya riga ya rabu da jikin mahaifa. So za ki samu da abincin da ke zuwa jikin yaro da jini da oxygen duka ya ragu, wanda in ba a yi an haifar ba za a iya rasa yaro.
Wajen baby.
Ita kanta uwar ma tunda tana kan zuban jinin nan, in ba a yi an haifar ba zuban jinin ma bai zai tsaya ba. Sai ki ga sai an haifar ne zuban jinin zai samu. To za ki ga nan ba za a yi tunanin jiran naƙuda ya fara da kanshi ba. Za a yi gaggawa domin a je a yi tiyata. Wani kuma za ki samu a shi kanshi ma mabiyar akan ya dasu a kaman, domin asali inda ya kamata ya dasu, ya kamata ya dasu kamar a sama, ta saman mahaifa ko a jikin mahaifa. To amma wannan sai ya je ya dasu a ƙasan mahaifa, ta inda yaro zai fita.
Na gane.
Ta inda yaro zai fita. To sai ka samu ba ma hanyar fitan yaro.
Da baby zai wuce.
Ma aka kuskura aka batta ta fara naƙuda, sai ka ga jini ya ɓarke.
Ikon Allah, eh.
To daga nan sai ka ga an samu matsala. So tun farko idan aka yi scanning, aka duba aka ga cewa shi fa mabiyar nan fa yana can ƙasa ne. To tun daga nan zaki ga an fara miki magana ma cewa to
akwai yiwuwar.
Za a ma sa miki rana ma a ce to rana kaza fa zaki zo za a yi tiyata. Kuma za a ci gaba da bibiyan ki akai akai saboda kar ki zuban jinin nan. Yawwa. So kin ga kaɗan daga cikin abubuwan da suke sa a yi tiyata kenan.
Lallai abubuwa da
Wani kuma zaki samu a'a, shi kan shi ma matsalan daga wurin maybe ko ɗan da ke cikin ne. Za ki samu ɗan ƙila a'a 'yan biyu ne take da shi. To in na farkon ba da kai ya zo ba. Na farkon ba da kai ya zo ba. Maybe ya zo da baya, da ƙasa. To akwai yiwuwar cewa da kan shi ma da kan na farko zai iya haɗewa ya murɗe.
Inna
So da yawa sai ki ga kawai in ma kina da 'yan biyu, cikin 'yan biyu, na farkon ba da kai ya zo ba, za a ce miki to gaskiya za a sa ranar tiyata kawai.
Na gane.
So akwai wannan. So dalilan dai ga su nan suna nan birjik Da yawa.
Da yawa gaskiya.
Za su iya sa a miki tiyata don kina da ciki. Ba wai tiyata, so yawanci so da yawa in za a yi tiyatan haka akwai, za ki samu akwai dalili, ba wai kawai haka ba. So yana da kyau ma wani lokacin in ba mu fahimci dalilin ba, su likitocin mu yi ƙoƙari.
Za ka yi tambaya.
Yawwa, ka riƙa tambayar su.
Don suna maka bayani.
Yawwa, so da yawa ma muna bayanin su, amma za ki samu wata ba ta bayanin ba.
Ba za ta fahimta ba, eh.
So in kina da ƙarin bayani akai, kina da neman ƙarin bayani, sai ki tambaya akan shi. Yawwa. To sai kuma yanzu zan mana bayani akan kamar yanzu mace da aka taɓa mata tiyata sau ɗaya. Sau ɗaya. Saboda watan tana tunanin a'a, da an mata tiyata sau ɗaya, ita fa gaskiya wani haihuwan fa da kanta za ta haihu.
Za ta faɗa da kanta kawai.
Eh, da kanta za ta haihu. So gaskiya 'yan uwana mata, kun ga wannan ɗin ma bai dace ba. Saboda me? Watan za ta iya haihuwa da kanta. Watan kuma haihuwan ba zai yiwu a ce ta haihu da kanta ba haka.
Kanta ba, eh.
Yawwa. To so daga cikin wa'inda kamar a ce za ta iya haihuwa da kanta haka, shi yasa yana da kyau ma dai kuma ke da kanki, ba wai fa ke za ki zauna a gida ki ce a'a, me da suna, Ba ni da dalilin a sake min tiyata ko ne. Ya kamata ki je asibiti ne. Dole sai likita ya bincika, ya duba ki.
Ba matsala.
Ya tabbatar ba matsala. Ya tabbatar cewa fa eh, kin cancanci ki gwada haihuwa da kan naki. To, na farko dai, kamar yanzu an taɓa miki tiyata sau ɗaya, kamar yadda na faɗa, in wannan tiyatan ƙila a haihuwanki na fari ne, dama an gwada an ga cewa pelvis ɗinki yayi ƙarami, ba za ki iya haihuwa da kanki ba. In fa wani ma za ki samu har ta fara ma naƙuda a ƙaramin asibiti, amma aka yi aka yi, wata mata kwana ɗan ya ƙi fita, ko ka ga yaron ma ya mutu.
Ya ƙi, Haka dai ana samu.
Sannan kuma a zo a yi tiyata a cire yaro a haka.
Wahala biyu.
So yawwa, so nan kina zuwa na biyun za a ce miki to fa tiyata ne, saboda me? Saboda ƙugun yayi ƙarami, ɗan bai zai iya wucewa ta nan ba. So akwai irin wannan. Wata kuma za ki samu a'a, wannan tiyatar nata na farko ta samu hawan jini ne, pre-eclampsia. So za ki samu a ciki na biyu ba lalai ta samu hawan jinin ba.
Maybe babu shi.
Babu hawan jinin ko za ki samu za a iya barinta ta gwada. So kin ga dalilin ku na yin tiyatan ku biyu daban-daban.
Daban-daban ne.
So shi yasa kowa da nashi wannan dalilan da zai sa a wannan a yi a bashi ya gwada ko kar a bari ya gwada. Kuma an taɓa miki tiyata, za ki samu cewa ɗan akwai nauyin da in ya kai ba za a bari ki gwada ma haihuwa da kanki ba.
Yes, an san kawai ya fi ƙarfin ki.
Yawwa. Kuma an taɓa miki tiyata, shi kanshi wannan mabiyan da nake bayani akai, yawwa, za ki samu mabiyan zai iya zuwa saboda wannan wurin tiyatan da aka yanka ko sai ya je da su a nan. Kuma yawanci ai ta ƙasa ake yankawa. So in ya je da su a ƙasa ƙasan nan, to in kika shiga naƙuda za ki yi zuban jini.
Na gane, ta ƙasa. Tabbas kuma dai.
So yawanci a masu CS wanda aka taɓa mata tiyata, to akwai yiwuwar cewa shi wannan mabiyan zai je ya dasu a nan wurin.
Placenta zai dawo.
Ba fa wai dole ya dasu a wurin ba, amma ya fi na sauran mutane da ba a musu tiyata ba.
wani lokaci.
In ya je da su a wannan ƙasa inda aka yi tiyatan farko, to kin ga ya shiga ƙasa ƙasa, zai tare yaro wurin fita. Kuma nan da nan abu kaɗan zaki ga ya taɓa shi, jini zai fara fitowa.
So nan ma gara kawai a cire.
Yawwa, so irin wannan kawai za a ce miki ma to fa tiyata kawai za a yi. Yawwa. So dalilai abubuwa ne suna nan da yawa a asibiti da za a auna a gani. To shi yasa yana da kyau in kin san cewa an taɓa miki tiyata ko da sau ɗaya ne, to awon ki ma ya zama a babban asibiti.
A babban asibiti.
In ma an zo ma likitocin sun auna sun ce za ki haihu da kanki, to haihuwar ma kanshi shi ma ya zama a babban
asibiti ne saboda a tabbatar ba matsala.
babban asibiti ne saboda a tabbatar ba wani wato matsala. Yawwa. Sannan kuma akwai masu tiyata wanda zaki samu an musu tiyata masu biyu. To yanzu abin da ke faruwa da Yawwa, wanda an musu tiyatan sau biyu.
Tabbas akwai.
wasu Yawwa, duk suna nan.
Uku, huɗu ma wata.
To amma gaskiya mu a nan wurin namu, a nan ƙasan namu, domin a ƙasashen Turai za ki samu eh, wasu sun yi sau biyu. Wata za ta ce eh, kuma za ki samu masu ba su ma cika haihuwa da yawa ba. Za ki samu ɗaya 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 biyu, ɗaya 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 biyu ne da su haka, kin gane? Yawwa. So za ki samu su da yawa ma su da kansu ma suke cewa su dai kawai amma musu CS, ba sa ma son haihuwa da kansu. Yawwa. So a wuraren su gaskiya za ki samu wata in za ta yi na uku, to suna da na'urorin aiki da yawa haka. So wani lokacin sukan dan bari, amma wani lokacin fa su a wurin su ko tiyata ɗaya ne ma aka miki, especially kamar su US haka, na biyun ma CS ne kawai. Amma kin ganin in dai CS ɗaya ne aka maku, to akwai yiwuwar na biyun in an duba an ga cewa ba wato matsala sosai, za a iya bari na biyun ka gwada. Yawwa. Amma in aka yi miki guda biyu, yar uwa, to fa CS.
Gara kawai a ci gaba.
CS ne sauran. Gaskiya a nan ƙasan namu aka yi miki tiyata biyu, to sauran tiyata ne kawai. Saboda bincike ya nuna cewa wanda aka mata tiyata sau ɗaya da wanda aka mata tiyata sau biyu, Ita wanda aka mata tiyata sau biyu akwai yiwuwar cewa ta fara naƙuda a haka mahaifa zai fashe.
Sau biyu.
To babban abin da ake tsoro kenan. Kuma mahaifa na fashewa, dama abin da zai biyo baya jini.
Kai.
To wani ko in jinin ya fara zuba kafin ma har a kai ki tiyata a fara wane ne, shikenan sai ki ga an nemi mata an rasa, shikenan kuma.
Gaskiya abubuwan da yawa suke sawa.
Wutan kuma daga nan mahaifa na fashewa sai ki ga yaro ma shi ma ya mutu.
Ya mutu. Kai.
Mahaifa na fashewa za ki ga yaro ma ya fita ma ya bar mahaifin ma wani lokaci gaba ɗaya, sai ki ga yaro ya mutu. Sai ki ga yaro in ya zauna a cikin mahaifin sai ya fita ya shiga cikin cikinta. To daga nan duk wani abinci da yake samu da jini da ke zuwa wurin shi babu. Sai daga nan kuma nan da nan za ki ga yaro ya tafi.
Ikon Allah.
To kuma bincike ya nuna cewa yiwuwar fashewar mahaifin ya fi yawa a masu CS biyu akan masu ɗaya.
Ɗaya, okay.
In suka shiga naƙuda. Mai ɗaya nata da ɗan dama dama. Amma ko mai ɗayan ma za ki ga cewa Shi yasa muke cewa naƙudan ma a babban asibiti, domin ko ta shiga labour ne ma, irin wannan ruwan naƙudan da ake sawa ba a sawa. Saboda zai ƙara naƙudan nan da nan sai ki ga mahaifa ya fasu.
Ƙarfin abu.
To shi yasa ake cewa ita ma kanta mai ɗayan dole sai a babban asibiti. Amma ita mai biyu kan kar ma ta gwada. Kar ma ta gwada ma naƙuda kwata-kwata. Saboda yiwuwar fashewar mahaifarta an ce ya kai kamar so ninki 10 akan wanda aka mata CS so ɗaya.
Gaskiya da yawa.
So shi yasa, so saboda na lura so da yawa mata suna zuwa da wannan tambayoyi. Za ki ga mace an mata CS biyu, za ta zo ta ce, "Likita, ni fa ina so In yi da kaina wani haihuwa."
in yi da kaina.
To amma sai na lura cewa yana da kyau mu gane dalilin da yasa ba a so ma mace ta gwada.
ba zai yi Gaskiya dangerous ne.
Saboda is very risky. Saboda mun sha ganin wayanda fa za su zo su yi so biyan, amma za a ce a'a, kar su yi, za su je, ba za su zo babban asibiti, za su koma ƙaramin asibiti.
Su je kuma su yi.
Su je su yi naƙuda.
Wayyo Allah.
Wata kuma za ta ce miki, a ai to ina da wata ƙawa a wuri kaza, ita ma ai an mata so biyun kuma ta haihu. To amma akwai abin da bamu gane ba, wanda kuma suka samu matsalan ba lalai ki ji labarin su ba. Shine aka ce ai kiɗin da wani yayi ko aka tafa mishi.
Shi wani duka zai sha.
To shine matsala.
Sosai gaskiya.
Yawwa. So gaskiya yana da kyau mu riƙa bin shawarar likitoci. Kuma aka miki CS biyu, to kawai ki haƙura 'yar uwa. Kawai ki bi shawarar likitoci. Wani haihuwa in kika zo, kawai ki je a miki tiyatan ki. Haka zalika ke ma mai guda ɗaya, ba fa dole ne aka ce kuma kin zo haihuwa dole ki haihu da kanki ba.
Sai kin yi
Domin na lura gaskiya mutanen mu, especially ana ganin wani lokacin sai a ce ko dan mace bata taɓa haihuwa da kanta ba, ko kamar ta kasa ne ko wani abu. Kuma duk ba shi ba ne. Duk ba shi ba ne. Akwai wanda ma yana neman haihuwa ma bai samu.
Oho, balle wanda ya samu aka taya shi.
Bai samu ba. So kin samu ko ta wani hanya ne ma dai za a haifar da yaro, a haifar miki da ke lafiya, yaro lafiya.
Sosai, shine babba.
Shine babban abu, ke lafiya, yaro lafiya. Amma ba wurin haihuwa a zo kuma ana samun matsaloli ba.
Gaskiya.
So dan an miki tiyata ba wai dan kin kasa ba ne, baya nuna cewa kin kasa ko kaɗan. Fa watan ma za ki samu ma duka ma tiyatan za ki samu watan kila hawan jini ne ta yi, shine dalilin ai. To ta ina ta kasa dan Allah?
Babu.
Abinda zai iya samu kowa da kowa. To shine nake so na ja hankalin mu, shi yasa na ga cewa wannan abun yana da muhimmanci sosai mu tattauna akai. Domin kika je kika gwada naƙuda mahaifa ta fashe, babban matsala ne. In ma baki mutu ba, watan tana raye, amma ko za a cire mahaifa. To an cire mahaifa, ina za ki sake samun wani cikin?
Tabbas. Tabbas.
Domin mahaifa ta fashe, dama abin shine ko a ɗinki a gyara, in fa zai gyaru kenan. Wani kuma an shiga tiyatar ma fasuwan bai zai gyaru ba, sai dai a cire mahaifar gaba ɗaya.
Sai dai a cire. Kai.
Akwai wanda na taɓa gani a irin hakan, an cire mahaifan gaba ɗaya, kuma ba ta kuma yaron ya mutu, kuma ba ta da yaron, kuma ta ina za ta sake samun yaro? Babu.
Babu.
Babu, saboda an riga an cire mahaifan nan gaba ɗaya. So shi yasa yana da kyau gaskiya mu riƙa zuwa asibiti. Muna da wani abu ko wani neman ƙarin bayani, mu daina bi ma jita-jita ko a kin je gidan biki kin ji ana cewa kaza ko ana hira wuri kaza. A'a, ki zo asibiti ki nemi ƙarin bayani, ki yi tambaya.
Ki tambaya.
So yana da kyau wato mu yi ƙoƙari mu kula, 'yan uwana mata. Kuma ina fatan an fahimci wannan bayani da na yi akan shi wannan aikin tiyata.
Gaɓan. Gaskiya. Kuma doctor, akan issue da kan yanda na lura shekaru 5 baya, kamar yawancin mata ba ma gazawa suke gani akan CS ɗin ba, yawanci mazan su ne. Yanzu kam da yawa, kafin shekara 5, da yawan su tsoron su suna ga kamar in aka musu CS ana ga kamar suna da HIV ne. Amma kin ga daga baya da maganar HIV yayi nisan da duk yanzu an fahimci ba shi ba ne, yanzu kin ga wancan tunanin ya kau. Amma yanzu akwai matan da mazan ne suke cewa in aka je ko ya za a yi da ke, kice san ba kya son CS. To kin ga shi fa namiji bai san me kike ji ba. Bai san kuma me aka gani aka ce ba. Su ko belief ɗinsu kuma ma asibitocin gwamnati me za su yi da kuɗin ka?
Ba shi ne.
Su aka ba wa kuɗi?
A gaskiya.
So ba su aka ba wa kuɗin ba. Saboda haka kenan in dai asibitin musamman na gwamnati babu wannan tunani, bai kamata ka yi tunanin kawai sun ce CS ɗin don a samu kuɗi ba ne, saboda wanda ya ce a CS ɗin nan fa ba shi za ba kuɗin.
Kuɗin ma ba hannun shi zai.
Yawo, shi fa salaryn shi kaɗai za a ba shi, ko ya yi CS ko bai CS ba.
Bai ba, haka ne.
Saboda haka mu tuna cewa issue in dai ba wai na asibitin private ba ne, asibitin gwamnati ya kamata mutum ya gane cewa in aka ce za yi CS ba lalle yana da alaƙa da gain ɗin da ma'ana kuɗin da su za su samu ba, ba zai iso wajen su ba. Sannan kuma don an maka CS baya nuna kana da wani ciwo kamar na HIV, tunda yanzu babu wancan magana yanzu.
Ai yanzu malama masu HIV ma ana ma bari su haihu da kansu.
kusan kowa ma ya fahimta. Suna iya haihuwa. Yanzu suna haihuwa.
Suna haihuwa da kansu.
Ai daɗin da ke kin san kafin a saba da yin CS ɗin, kamar lokacin da aka fara yawaita yin CS ɗin masu HIV ne.
To sai kawai normal mutane suna ganin kamar anya su ma ko da HIV ne matar take da shi. To amma dai yanzu gaskiya shekara 5 zuwa yanzu babu wannan tunanin. So tunda babu wannan tunanin, most important tunanin da yawancin mata suke gaya mana akan maganar CS shine gaskiya mazajen ke ƙi.
Eh, haka ne gaskiya.
Mazajen ke ƙi. Saboda haka gaskiya su ma mazajen ya kamata a musu nasiha. Lafiyan nan shine shi idan ta mutu fa, musamman ke ta mace, ki gane idan fa kika mutu shi zai auri wata mace. Kin gane? Amma fa idan baki mutu ba kika rayu, ko cikin nan ya samu matsala ko bai samu matsala ba, at least rayuwarki wani ci gaba. Amma ina amfanin baɗi bare an kin ya ce dole dole ki titsiye ki ce ke sam ba za a miki aiki ba, dan ya mutu ko ke kin mutu, to me aka yi? Saboda haka gaskiya a rinka ganewa da yawan abubuwan da suke iya janyowa a ce za a yi maka abu a asibiti, da yawan su in ma akwai kaɗan ɗin da ake zargin, to da yawan su gaskiya ba abun zargi bane. Saboda haka kamar tun da har malamai dai in zaka je ka bai fatawa, abin da za su gaya maka kan ilimin lafiya, akasarin su ce miki za su yi je ka asibiti, abin da asibiti suka faɗa ka yi. Ba sa cewa je ki wajen musulmi, ce suke je ka asibiti. Ma'ana kenan in za a ce sai dole, to kowa ne wanda ba musulmi ba sai ya zama mutumin kirki, mutumin banza, sannan kowane musulmi ne ya zama mutumin kirki. So kun ga kenan wannan baya cikin abin da ya kamata. Gaskiya har yanzu mata muna da wannan tunanin, a'a, asibitin nan maza sun fi yawa, asibitin nan wanda ba musulmi ba sun fi yawa, gara ma ni maza su fi yawa, saboda yanzu akwai asibitocin da mata suna da yawa. To nan in ya dame ki, ki je ki inda da mata din. Amma a ce wai musulmi da ba musulmi ba, gaskiya wannan kan mu rinka takaitarwa. Idan muka ci gaba da dorewa, wallahi doctor, akwai matar da kamar yadda kika ce aka zo aka yi, daga ƙarshe aka yi CS din, aka cire bebin, ba ta da 'ya'yan kuma bebin ta mutu. Kin san simple abin da ya faru? Sun je FMC aka ce za a yi CS, sai suka tafi private saboda su kawai ba za a yi CS ba. Mijin ne kuma shi san ba za mu ta CS ba.
Kuma malama, shi yasa su da yawa wurin awo ma mukan ce ma matan ta yi ƙoƙari kafin ta gama awo su samu su zo tare da mijin.
Yawwa, ana yin haka?
Saboda wani, eh, ana yi, saboda wani lokaci shi mijin ya ji bayani daga bakin likitan zai fi gamsuwa akan kawai ta je ta ce mishi an ce min kaza a asibiti.
Kuma mazan ma gaskiya muna ba su shawara, idan mace ta zo ta ce an ce kaza a asibiti, kamar yadda yanzu kika faɗa ɗin, ya bi ta asibitin ya je shi ya ji. Ni ga kamar ya fi sauƙi akan kawai shi ya alakanta abun da kuɗi.
Ya fi sauƙi.
Don da yawan ni gaskiya yadda nake tunani, sai suna ganin kamar kawai don a kashe kuɗin ne ake cewa CS. Kuma gaskiya ni ban yadda don hakan bane, musamman a na gwamnati. To da ta zo ta na private ɗin nan, aka nace aka nace, su ba su haifuwa suke so ba CS ba. Wallahi a asibitin private ɗin ma aka nuna mata lalle lalle sai an yi CS. By the end of the day dai abu ya fi ƙarfi, ya ta fara fita daga hayyacinta, aka mai da ita FMC ɗin, da kyar aka ceto ranta. Yanzu sai aka daina maganin bebin da da aka kiya cire.
Allah sarki.
Yanzu ita din da kyar aka ta yi satuttuka ba ta da lafiya. To me amfanin wannan? Akwai wanda kuma mutuwa ma ta yi.
Haka ne, duk yana faruwa.
Mutuwa ma ta yi.
Yana Yana
So da ita da bebin duka suka mutu saboda kin CS. Saboda haka gaskiya yan uwa mata, mu rinka ganewa cewa asibitin nan tun da Allah ya mana sanadin shi, dole akwai dalili. Sannan kuma tun da ko a wani bincikenmu na malanta babu wanda ya nuna cewa kada a je asibiti yana daga cikin abin da zai warkar da wani abu. To gaskiya ni ina ba mu shawara mu daure mu je mu asibitin nan. Sannan idan muka je mu asibiti, abin da aka gaya mana mu daure mu bi shi. Wannan zai taimaka mana a wajen samun lafiya, musamman da samun lafiyan kanmu da kuma iyalan namu ko kuma bebin da ke cikin ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Doctor, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya kuma muna sake roƙon insha Allahu mu sake ci gaba da ganin ki kuma in Allah ya so ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.